A halin yanzu, rahotanni daga Associated Press tare da waɗansu hotuna wanda na'urar satellite ta sararin samaniya ta ɗauka ya bayyana cewa ƙasar Iran ta fara gyare-gyaren guraren da ƙasar Isra'ila ta lalata a cikin harin kwanaki 12, wanda ya ƙera manya-manyan makaman roka a guraren. Hotunan tauraron ɗan Adam ya bayyana cewa gyare-gyare ya yi nisa a guraren, kamar yadda aka misalta abin da Fatin da kuma Shaharud, wanda izuwa yanzu ake gyaran wasu daga cikin manya-manyan injinan gaure makaman roka wanda ake amfani da su gurin harhaɗa manya-manyan makamai. Wani masani a Birtaniya ya bayyana cewa matuƙar ƙasar Iran ta yi nasarar gyara waɗannan injina ko kuma musanya su da wasu, to damar samun gyaran raunin da aka mata zai ƙara ƙaruwa cikin sauri, yayin da ƙasar za ta koma matsayarta gurin harhaɗa makaman da ba a so a ga ta mallake su cikin gaggawa da kuma hanzari. A ɓangare guda, masana sun ce makaman solid fuel missiles suna da matuƙar amfani ga tsaron samaniya da kuma cikin gidan ƙasar Iran, wanda ƙasar Isra'ila ta yi amfani gurin lalata guraren da ake samar da waɗannan makamai a cikin hare-haren kwanaki 12 da suka wuce. Kuma a tabbatin cewa ƙasar Iran za ta dimme yiwuwa gurin ganin ta ƙara farfaɗo da wannan gurin tare da gyara shi cikin hanzari, saboda ƙara ta'azzarar samun yanayin da ke yunkurin cewa a kowane lokaci ƙasashen guda biyu ka iya ƙara farmakar ƙasar Iran akan shirinta na dakatar da kowace irin hulɗa ta jakadanci da kuma tattaunawa ta sulhu wanda zai kai ga tsayar da yunkurin mallakar makamin ƙasar Iran mai linzami, ma'ana makamin ƙare dangi na nukiliya. An bayyana cewa ƙasar Iran na da manya-manyan guraren samar da irin waɗannan nauyukan makamai inda aka ayyana da Kodir da kuma Fatin a babban birnin na ƙasar Tehran, da kuma wani guri da aka bayyana da Shaharud wanda yake da a arewa maso gabashin babban birnin na Tehran, duk da an bayyana cewa ƙasar Isra'ila ta kai wa guraren hari a cikin shekarar 2024. Rahotanni sun bayyana cewa kafin gabatar da yaƙi tsakanin ƙasar Iran da Isra'ila, ƙasar Iran na ƙera makaman roka aƙalla guda 200 a cikin kowane wata, yayin da lokacin da yaƙin ya ɓarke ƙasar ta Iran ta yi amfani tare da harba makamai aƙalla guda 570, kusan kaso ɗaya na adadin makaman da ƙasar take da su na roka. Hukumomin yammacin ƙasashen duniya na zargin cewa ƙasar Iran ka iya neman waɗannan na'urori na gauraya makaman roka daga ƙasar China a yunkurin da ƙasar take na gaggauta ci gaba da shirye-shiryenta. Kasancewar bayanai sun tabbatar da cewa a baya ma ƙasar ta China ta taɓa samowa da ƙasar Iran irin waɗannan makamai, duk da a halin yanzu Beijing, ma'ana babban birnin mulki na ƙasar China, yana nuna damuwa kan ƙaruwar tashin hankali daga yammacin duniya wanda ƙasar Iran ke ƙara shiga ciki. Ministan tsaron na ƙasar Iran Nasir Aziz Zade ya bayyana cewa a halin yanzu ƙasar ta Iran ta mayar da hankalinta kacokam gurin ƙera manya-manyan makaman roka masu cin dogon zango, abin da ya kasance babbar barazana da kuma tashin hankali ga Tarayyar Turai, ciki har da ƙasar Amurka.